A kwanakin nan an wayi gari da raɗe-raɗi a kafafen sada zumunta da majalisun hiran jama'a cewa wai gwamnatin Kano a jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf ta samu saɓani da sarkin Kano na 16, Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Wasu ma sun kai magana har zuwa cewa akwai wani sabon shiri da ake yi na dawo da tsohon sarkin Bichi Alhaji Nasir Ado Bayero, kuma a naɗa shi sukutum a matsayin sabon sarkin Kano. Wannan labari dai ya tayar da kura, musamman ganin cewa batun masarautar Kano na daga cikin batutuwa da suka ja hankalin jama'a a siyasar jihar Kano a kwanakin nan. A cewar wasu, wannan labarin wata dabara ce da ke neman tayar da fitina tsakanin fadar sarkin Kano da gwamnatin jihar Kano. Wasu kuma na ganin akwai kanshin gaskiya a cikin zancen, domin kamar yadda Hausawa ke cewa idan ka ji ana raɗe-raɗi to akwai abin da ke tafi. Amma idan aka duba a hankali, lamarin masarautar Kano ya daɗe yana da alaƙa da siyasa tun daga lokacin da aka tsige sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a shekarar 2020. Aka raba masarautar zuwa biyar, siyasa ta zama tamkar jini a jikin batun. Bayan ɗarewar Gwamna Abba Kabir Yusuf kan karagar mulkin Kano a shekarar 2023, ya soke sabbin masarautun da aka dawo da su, inda ya dawo da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarki ɗaya tilo. Wannan mataki ne da magoya bayan Kwankwasiya suka yi ta murna, amma wasu ke ganin bai gama kwanciya lafiya a zukatan wasu 'yan siyasa da kuma al'ummar masarautun da aka rushen ba, kafin daga bisani a rage masu daraja a sake dawo da wasu daga cikinsu. Yanzu da ake cewa gwamnati na cikin saɓani da sarkin Kano Muhammadu Sanusi, akwai yiwuwar magana ta samo asali daga mutanen da ke son ganin an sake rikici akan wannan batu a Kano. Amma kuma ba za a iya cewa babu wata murya daga ciki ba, domin masarauta da gwamnati duk suna da bambancin ra'ayoyi a wasu lokuta, musamman idan ya shafi tsare-tsaren al'amuran jama'a. Duk da haka, abin da jama'a ke buƙata yanzu shine zaman lafiya da kwanciyar hankali a Kano. Jama'a sun gaji da rikice-rikicen sarauta da siyasa da ba su da amfani sai haifar da rarrabuwar kan jama'a. Kano dai tana buƙatar haɗin kai tsakanin gwamnati da masarauta domin ci gaban al'umma, ba saɓani ba. Idan kuwa lamarin raɗe-raɗin ne kawai, to lokaci ne zai bayyana gaskiya. Amma idan kuwa akwai wani abu a ƙasa, to ya dace a bi shi cikin natsuwa da adalci, domin a guji sake buɗe sabon babi na rikicin sarauta a jihar Kano. Kano ta fi kowace jiha buƙatar zaman lafiya a wannan lokaci da mutunta masarauta, domin idan gidan sarki ya kama da wuta, kowa zai ji a jikinsa. Allah ya kyauta.